أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan zama namu na uku a game da hukuncin shari'a a bahasin fikihu da muka fara, mun yi bayani kan hukunci na hankali da hukunci na shari'a. A zama na biyu mun yi bayani kan hukunci wada'i da taklifi. Yayin da muka ce wada'i shine kamar a ce abu sababi ko sharaɗi ko yanki, kamar a ce ruku juz'i ne na sallah, sujada yanki ne na sallah, wannan yanki ne, hukunci ne wada'i. Aure sababi ne na wajabcin infaki, aure hukunci ne wada'i, amma wajabcin infaki hukunci ne taklifi. Hukunci taklifi da an lura sosai da'iman yana kallon aikin mutum ne kai tsaye sai siffanta shi. Aure ba aikin mutum ba ne, siffa ce na wata alaƙa da take tsakanin namiji da mace ta yadda za ta zama matarsa ya zama mijinta. Amma wajabcin ciyarwa wani abu ne wanda yake sifa ne na aiki na mutum da yake yi. Saboda haka mukan samu bambanci tsakanin hukunci taklifi da watsi ta wannan hanya. Faɗaɗawa sosai yana buƙatar ajujuwa na karatu. Akwai kuma nau'in kashe-kashe da suke da shi, hukunci irshadi da maulawi. Hukunci irshadi shi yana zuwa ne shi ma domin tsarawa mutum wani abu wanda yake amfani gare shi. Misali, za mu ce kula da aikin cikin gida ga mace, ga mata, kula da aikin waje ga namiji hukunci na irshadi. Yawanci hukunci irshadi idan an saba masa za mu ga ba shi da zunubi, amma za a wahala. Hukunci irshadi haka yake. Yanzu da muka ce kula da aikin cikin gida na mace ne, amma kula da aikin waje na namiji ne. Idan namiji bai kula da aikin waje ba fa, bai je kasuwa ba, ya je ko kuma bai je wajen aiki ba, ya samu abin da zai kawo gida. Idan an duba sosai me zai faru? Za mu ga za a wahala sosai. Gida zai zauna cikin yunwa, bukatun gida ba za su biya ba, saboda namiji yana bacci a gida kullum yana kwance. Gida zai zamanto a rushe, ba shi da wani abu, zai zama a bushe da sauransu, zai daskare. To amma mu gane wani lokaci hukunci irshadi a gefensa kamar hukunci watsi ne shi ma. Hukunci watsi saba masa ba shi da zunubi, amma yakan iya haifar da wani abu da zai kai ga zunubi. Haka ma hukunci irshadi. Misali mu dawo baya, hukunci watsi. Idan mutum hukunci watsi ya zamanto bai kiyaye juz'i na sajada ba, sai ce sallah wajibi ce amma sujada juz'i ce, sallah wajibci ne, hukunci taklifi ne, amma ruku'u wani abu ne wanda yake juz'i na sallah, shi hukunci ne wada'i. Ko da ke wannan wasu za su ce yana koma zuwa ga hukunci taklifi kai tsaye. Mu ɗauki kasuwanci misali. Idan haram, cin riba haramun ne, amma a yi ciniki wanda yake akwai riba, wannan ya miƙa wannan ya bayar, shi hukunci ne wanda ya karɓa da miƙawa, ya miƙa ya karɓa, hukunci ne wada'i. Da zai zo su yi kasuwancin riba, ya ɗora masa kuɗin ruwa, sai shi ya miƙa masa kayan, shi kuma miƙa masa kuɗi a matsayin daga baya zai ba da kuɗin ruwa. Shi kansa miƙa da karɓa ɗin ba haramun ba ne, amma daga baya idan ya zo ya ba shi kuɗin ruwa, to sun aikata haram, sun yi sun yi abin nan, sun ci riba. Da misali zai miƙa masa, shi ma ya miƙa masa sai kuɗi daidai ba tare kuɗin ruwan ba. Sai nan gaba ma sai ce kai, tunda dai sabo ne ba da kuɗin ruwan ma ba zan bayar ba, shi ma ya ce ba ma sai ka bayar ba, shikenan hukunci yayi. Har yanzu ba su yi haramun ba, duk da tun farko sun kulla kuma sun yi niyya akan bayar da riba.
Haka mun gani hukunci wad'i, amma ba su sa ba zai kai su ga aikata hukunci taklifi wanda yake haramun na cin riba da sauransu. To haka ma za mu ga hukunci irshadi da malawi yake. Idan namiji bai je kasuwa ba yake yin hukunci irshadi da sauransu na ɗaukar takalifi da aka ɗora masa, to fa zai kai ga yin abin da yake kuma haram, shine wajabcin ciyarwa. Idan ba shi da wani abu, to da me zai ciyar? An ji bai haramun ba da bai je ba, ya nemo. Bai yi haramci taklifi ba, ya yi haramci na irshadi. Haramci irshadi shi kuma yana nufin ba shi da zunubi, amma sai dai za a wahala. To wannan haramcin da ya yi irshadi zai kai shi kuma ga haramci taklifi wanda zai iya kai shi azaba da fushin Allah da zunubi. Shine ba shi da kuma abin da zai ciyar da matarsa, shi kuma ciyar da ita wajibi ne, wajibi taklifi. Kula da lafiyarta in ta yi rashin lafiya, tufatar da ita, wajen zamanta, ciyar da ita, taimaka mata ta yi karatu, wannan wani nauyi ne da ya hau kansa. Idan bai yi infaƙin nan ba, sai aikata wa haramun, a nan sai ya samu zunubi, zunubin da yake da mummunan sakamako har a lahira. Mun ga yadda zunubi irshadi ya haifar da zunubi taklifi maulawi. Irshadi kishiyarsa shine maulawi, wato wanda yake shi yana da zunubi in an saba, akwai kuma wajabcin yinsa, dole a ba da lada. Shi yasa misali yin sallah hukunci ne maulawi, haramcin giya hukunci ne maulawi. Idan mutum ya sha giya zai samu zunubi, za ta kai shi wuta. Idan mutum ya yi sallah zai samu lada, za ta kai shi aljanna. Idan mutum ya yi sallah zai samu lada kuma za ta kai shi ga gyara halayensa. Duk irin wannan abubuwa da take da shi. Saboda haka shi kenan hukunci irshadi duk da ba zunubi idan ba a yi shi ba, amma akwai wahala. Kamar yadda ita ma mace misali mun ce kula da cikin gida hukunci ne irshadi. Misali ya ka abinci sai ta ki dafa. Menene dafa abinci hukunci ne irshadi? A ta ƙi yin wanki, ta ƙi kula da ayyukan gida, ta ƙi share gida. Saboda me? Share gida hukunci ne irshadi. To shikenan, idan gida ya yi dauɗa, ya yi datti, ya yi wari, mutanen gidan suka yi rashin lafiya, sabbaba musu rashin lafiya, ko 'ya'yan gidan suka ji yunwa saboda ta ƙi dafa abinci, hukunci irshadi, me zai haifu? Sai aikin ta koma zai kai ga aikata haramci kuma taklifi na yin wata 'ya'yan gidan da sabbaba musu cututtuka da rashin lafiya da ma kansa rashin tsari, kai ya ma haifar da ƙarancin soyayya, ya haifar da fitina da rigima tsakanin ita da mijinta. Kullum ya dawo ba abinci ba, ga kayan abinci. Da ƙarshe ma sai ya haifar da mai ya sake ta ma ta tafi. Hukunci irshadi ya haifar da hukunci irshadi, ya haifar da hukunci irshadi. Saki hukunci na irshadi, rikicin da suka yi hukunci na irshadi. Amma a cikin rikicin idan aka yi zagi an saba, ya koma hukunci maulawi, akwai haram, akwai zunubi. So da haka hukunce-hukunce suke zuwa tsara rayuwar mutane. A siyasa haka za mu ga hukunce-hukunce irshadi, a tattalin arziki, a komai ga sunan bila adadin. A cikin shari'a ma ga sunan, wanda zan so in ba mu misali da hukunci irshadi. A malamanmu Allah ya tsawaita rayuwarsu sun tafi da yawansu sun tafi akan cewa cin itaciya da annabi Adam ya yi ya saba wa hukunci na irshadi ba maulawi ba, shi yasa ba a rubuta masa zunubi ba. Shi yasa ma Qur'ani cayi zai wahala idan ya ci, zai wahala. Kamar yadda muka ce idan mace bata yi girki ba za a wahala a gida, yunwa, rikici zai zo, saɓani zai zo. Haka ma shi ma idan ya ci itaciya lallai zai samu wahala. Wahalan nan daga ciki akwai tsaraici, cewa automatically ba zai iya tufatar da kansa ba sai ya ɗinka kansa tufafi. Akwai yunwa, automatically ba zai iya kosar da kansa ba. A can idan ya irada ya koshi, ya nufin ya koshi sai ya koshi, amma nan sai ya shuka. Idan ya ci itaciya abubuwan da za su faru kenan, zai wahala, zai haifar masa da sai ya ɗinka tufafi, sai ya noma abinci, Sai ya kiwata dabbobi zai samu naman da zai ce ya yanka. Ga sunan dai dokoki bila adadin da za su iya biyowa daga baya. Saboda haka hukunci irshadi ne. Shi yasa ma mu lura sosai bambancin hukunci irshadi da hukunci maulawi. Hukunci irshadi idan aka gafarta zunubinsa, kufan yana nan yana ci gaba. Amma hukunci maulawi idan aka gafarta zunubinsa ya kare, shikenan an yanke shi. Shi yasa gafarta zunubin Annabi Adam a matsayinsa wanda ya saba hukunci irshadi ba yana nufi ya koma wannan aljannar da yake a kai da ba, a shikenan kuma wannan ya wuce. Saboda ba matsala ce maulawi, matsala ce irshadi. Wahalan nan dai tana nan, bala'in da yana nan da sauransu. Shi yasa suke cewa, wasu kuma suna cewa abin da aka gafarta masa sabo ne irshadi, kuma gafara ce irshadi Ubangiji ya masa, muntaha ya riga ya sako kasa, shikenan wahala tana nan. Saboda wani lokaci tabbas za mu ga hukunci irshadi idan aka gafarta shi to wahalhalinsa suna yankewa. Amma kuma gaskiya babu misali akai, ba mu samu misali ba wanda yake za mu iya gabatar muku wanda yake tabbatar mana cewa lallai idan an gafarta hukunci irshadi wahalarsa tana yankewa. Lallai wahalarsa ba ta yankewa, tana nan, tasirin yana zama yana ci gaba. Ina ganin za mu iya ci gaba da ba da misalsali a lokaci mai zuwa, musamman ma kusan lokacinmu ya zo ƙarshe kan bayani kan hukuncin shari'a, musamman hukunci maulawi da irshadi da muke baku misali a kai. Don nan nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya lauta mana, ya ba mu ikon kiyaye hukunci shari'a dukkaninsa, hukunci na hankali ko shar'i, hukunci dukkaninsa na hankali ne ko na shari'a, na wad'i ne ko taklifi, irshadi ne ko malawi ko sauransu. Za mu ci gaba in Allah kan zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai an jima ku.